Ya koyarwa shekanta babu 30 in an ga wata. Yace da kai ne kuma cikin lokacin yan maimaita, ya ce ba mu musun 30, amma abin da ka sa a yi 30 rashin ganin wata. Kawai sai Malam Idris ya gina wa yana cewa ai ga hadisi manzo Allah ya ce sumu li ru'yati wa don Allah yanzu ya kamata ma a karanta ma ɗalibin luko wanga hadisi. Ya kamata a karanta ma ɗalibin luko wanga hadisi. Ya kamata ku sani kana iya zama malamin mutum ga matsala 1000, amma wata matsala ya zama ya hika saninta. Wallahi malamai da yawa wannan matsala ta tona musu asiri ba su karanta ta ba. Jin ɗaya sun kai rigima ta taso sun ka ɗauko sun kawo sun kai bayan, sai ka yi hawan iccen biri kana hawa ana ganin tsirecinka. Kuma duk wanda ka karanta suwa ya san haka, musamman masu karanta suwa jami'o'i, za ka ba yara a samin su zo su yi bahasi akan matsala, kai an mallamin su, amma game da wannan matsala sun hika saninta. Duk wanda ɗalibin lokuwa shekara ta nawa yana bahasi akan wannan matsala, sai kawai wani ya taho ba tare da ya tuntuɓe mu ba tare da ya yi muna komai ba, saboda karimci da girmama shi da mutunta shi akan sunnar Manzon Allah, ya zo yana ƙoƙarin dole sai ya tozarta mu. Wannan ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ya kawo mu ahli sunna haɗin kai. Amma dai wallahi ya kamata ku rubuta ku aje, duk wanda zai rabuwa da mu ya daɗe bai rabu da mu ba. Wallahi mu abin da muka cewa in dai akan sunnar Manzon Allah ta, kuma ku ɗauki misali cewa wai ba a muƙabala akan wannan matsala ta azumi, wannan magana ce irin ta bisa hanya ba a kowai wayata. Don Allah in ana muƙabala akan qabalu da sadalu, mi zai hana a yi muƙabala akan ɗaukar azumi ko ajewa? Me bambanci in an yi muƙabala akan rungume hannu da sakin hannu? Rungume hannu yana cikin aƙida, rungume hannu yana cikin abubuwan da in ba a yi muƙabala akan su ba roshe addini za a yi. To missa wasu sun ka fahimci sakin hannu, wasu sun ka fahimci rungume hannu, an ka ce a yi muƙabala akan wannan matsalar ƙabalu da sadalu. Mu mun ce ga abin da ya tabbata ga sunna, wasu sun ce a ce wai bata kai a yi muƙabala ba. Saboda haka ya kamata ku sani cewa tsakani da Allah muna kawar da kai. Ku diba yadda musamman Dr. Idris ɗalibai ne in sun gane mu suna ganin sun ga ƴan uwa na jini, in abu ya taɓa mu kamar ya taɓa su, in ya taɓa su kamar ya taɓa mu. To tsakani da Allah irin abubuwan da ya kai yana ruguje duk wata alaka, don ba za ka zo kana ce mutane baka tare da su, to shin wai sadda kana tare da su wani abu haka ba su? Mu dai wallahi kowa ya sani, wallahi ba wani ɗa da ka cewa yana iya ba mu wani abu, babu shi. Don haka ba waɗanda ka zuwa kwarakana ba, ko irin waɗannan na waɗanda ka zuwa kwarakan mu, wallahi ba kwaraka muka zuwa ba. Abinda ya kai mu wurin ka wallahi sunnar Manzon Allah. Abinda mun ka zo shine, kuma wallahi ba don ka mun ka zo ba, don in don ka mun ka zo sai mu bari. Ko yanzu yan bid'a sun hakai ma hari, wallahi ba mu ko faɗa ma boci ɗaya za mu dira. Saboda don shi muka yi, ba don shi muka yi ba, addini muka yi, kuma wallahi addinin nan ba mu bari don sukar mai suka. Amma dai ka'ida ta ya kamata ku sani cewa in an yi ma abin da kana iya martani za ka yi martani. Mu abin da muka cewa a buɗe littafi a yi muna martani, a ce abin da kun ka fahimta ba daidai na ba. Ilimin falaki akwai shi zamanin manzon Allah, annabi ya yi aiki da shi, sahabbai sun yi aiki da shi. Jibi kawai sai mu hito mu ce sami'ina wa da'ana, sunna ta bayyana gare mu, ilimin falaki abin dogara na, shikenan sai mu miƙa wuya. Don Allah girman mu ya faɗi. Amma ka to kana ce muna ai an samu wani, to wani malami tsakani ne da wa? Tsakani ne da Abubakar an kai saɓani, tsakani ne da Umar, tsakani ne da Usmanu, tsakani ne da mutane 10 da Allah ya wa bishara. Yanzu ya za a ce wai ga wata matsala duk sahabban manzon Allah ba su saba ba akan ta, ba wani sahabi da adda wannan fahimta, wai ka zo kana ce muna wai a bar masu, to a basu su yi mi, su ci gyaran manzon Allah. To ku bari mu ci gaba da abin da Ibn Baz ya karanta. Don haka Ibn Baz ya ce wannan shine ka'idar da Allah ya basuwa. Allah Maɗaukaki ya ce wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kun kai hukunci a ciki ne na komi, komi na fa hukmuhu ila Allah, hukunci ne yana wurin Allah. Duk abin da kun kai saɓani, wane ya ce wane ya ce, to a koma ga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala subhanahu, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fala wa rabbika la yu'minuna. Allah ya ce fala fa'u lil adafi ko fa'ul adafi, la malamai suka ce za'idata, wa rabbika ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna ba su yi imani ba mutane hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka mai hukunci kai manzon Allah, fi ma shajara bainahum, ga abin da ya faru tsakanin su, summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan su ji ba su ji wata damuwa ba, wani hukunci ga abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. Sai an ce tsakanin malaman hisabi da waɗanda sun ce ba aiki da ilimin hisabi, ga hadisi daga manzon Allah yana cewa inna ummatun ummiya la nakatubu wa la nahsub. Wani ya ce to na miƙa wuya tunda manzon Allah ya faɗi haka, wallahi malaman hisabi na hita batun su. Shine baka sai ka ji baka jin wani kukunci, amma ka ce wallahi tunda mallami na ya ce kaza, mallamin ka shi aka bi. Yanzu tsakaninku da Allah so nawa an ka saba tsakanin Imam Malik bin Anas da Muhammad bin Idris Shafi'i? Sabawa ta zama kiyayya.
Muhammad bin Idris Shafi'i sai ya kawo dalilai ne. Imam Malik duk da zama ne malami ne, shi ma ya kawo dalilai ne. So nawa an ka saba tsakanin Imam Ahlus Sunna wal Jama'a da Muhammad bin Idris Shafi'i? Duk da Muhammad bin Idris Shafi'i malami ne na, amma tare da haka bai hana shi ya saba, shi ya saba, amma ba wanda ya taba hitowa ya ce na barran. To ka barranta wai da mu aqida mun ka saba ma. Tsakaninku da Allah akwai adalci ciki? Shi na bin Baz ya ce wa qad sahhatil ahadisu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, hadisai sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi wujubil i'timadur ru'ya fi isbatil ahilla, da wajabcin dogara da ganin wata wurin tabbatar da jinjirin wata, au ikmalil adad, ko cikar kwanakin wata. Wa hiya ahadithun mashhura mustafida, hadisai na waɗanda suke shahararri dandazo masu yawa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi sahihaini wa gairihima, suna cikin Buhari da Muslim da wasu littafai. Wa hukumuhu sallallahu alaihi wasallam, hukuncin manzon Allah la yahtassu bi zamanihi faqat, bai keɓanta da zamani ne ba kawai. Kakka azawai hukuncin manzon Allah wannan hukunci ya tsaya can, yanzu an samu ci gaba. Bal ya ummu zamanahu wa ma ya'ti ba'dahu ila yawmil qiyama, ya game zamanin manzon Allah da duk lokacin da zai zo bayan manzon Allah ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alqiyama. Li'annahu rasulullahi ila aljami'i. Bin Baz ya ce don manzon Allah na ga dukkanin al'umma, ba wai a'a yanzu an samu wani ci gaba an hito da ilimin falaki, shi manzon Allah ya ɗauki nashi can na gani, yanzu kuma masu ilimin falaki su ɗauka. A'a, li'annahu rasulullahi ila aljami'i, manzon Allah na ga dukkanin mutane. Wallahu subhanahu arsalahu ila nasi kafa, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiku manzon Allah zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wa amarahu an yuballighahum ma shara'ahu lahum, ya umarci manzon Allah ya ida musu saƙon abin da ya shar'anta gare su fi isbatil hilalin ramadana wa gairihi, game da tabbatar da jinjirin watan ramadana da wani wanda ba shi ba. Wa huwa al-alimu bi ghaibis samawati wal ardi, shi Allah masani na game da gaibin samai da kasai. Wa alimun bima sayahdusu ba'da zamanihi sallallahu alaihi wasallam, masani na ga abin da zai faru bayan zamani ne shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Allah ya san abin da zai faru bayan zamanin manzon Allah min al-marasidi wa ghairiha, na sanin ilimin taurari da wasu, Allah ya san haka, kuma tare da haka Allah bai ce a lura da su ba. Walam yazbut an rasulillahi, bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba annahu qayyada al-amala bir ru'ya, cewa ya kayyade ganin jinjirin wata da ake yi, bai tabbata cewa ya kayyade shi bi muwafaqati marsadin, cewa wai sai ya daidai da ilimin taurari ba. A ce to in kun ga wata, in malaman falaki ba su ce masarkin musulmi ana gani ba, ganin banza na kun kai, kila wani kyabro na kun ha gani ba wata ba. Au adami wujudi mukhalafati li hisabil falaki, ko a ka'ida na ya zan ganin ku kai ya saba ma masu ilimin falaki. Wa huwa subhanahu la ya'zubu an ilmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i, ba abin da ke boyuwa ga ilimin Allah sama ko ƙasa, la fi ma sabaqa min az-zamani wala fi ma yati ila yawmil qiyama, abin da ya gabata na zamani ko abin da zai zo, duk ba abin da zai boyu ga Allah. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kaji Ahlus sunna wal jamaa. Bin Baz ya ce manzon Allah ya ce, mi manzo Allah ce? Inna ummatun ummiya la nakatubu wa la nahsubu ash-shahru hakaza wa hakaza, wa khannasa ibhamahu fi salisa. Yace ash-shahru hakaza wa hakaza wa khannasa ibhamahu fi salisa. Ga na uku sai annabi ya jaye wannan babban harcen nashi, kenan wata yana yin 29 kenan ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuna fahimta? Wa shaharu hakaza wa hakaza wa ashara bi asabi'ihi al-ashra, sai kuma annabi ya koma ta ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Ma'ana annabi na cewa wata yana 29 yana yin 30. Ko kun jiya malaman falaki, ku ji tsoron Allah, kun ci amanar mai alfarma sarkin musulmi, saboda kun zo kun shirya mai ƙarya ya hito ya faɗa ma duniya. Don wallahi duk mai imani ya ji maganganun sarkin musulmi ya san akwai buƙatar a yi mai nasiha. A zo a ce mai ranka daɗe, waɗanda sun ka ce ma haka na abin da suke bisa kuskure na, don Allah ranka ya daɗe a gyara. In an gyara ba shikenan ba. Wannan matsala yau in an gyara ta an gama rikicin wata. Kawai sarkin musulmi ya buɗe ƙofa cewa magana ƙarhe 9 babu ta, duk sadda an ka ga jinjirin wata a taho a faɗi. Mallaman falakin da annan suna zagayawa social media suna cewa wata 29 zai yi, a dakatar da su, kuma in sun kaƙi bari a sa hukuma ta ɗaukar musu mataki don suna cin amanar addini. Wallahi inda akwai shari'ar musulunci duk buloli za a yi musu. Kuna fahimta? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ce fasumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum faqadru lahu salasin. Fa in gumma alaikum, in wata ya ɓoye gare ku an ka samu gajimari, manzo Allah ya ce ku kaddarta mai kwana 30. Kun jiya masu cewa ilimin hisabi aka ce faqadaru lahu. To yanzu ga manzon Allah da kai ne ya ce salasina, ku kaddarta mai kwana 30. Wa fi lafzin ahara fa akmilul idda, ku cika kirdadun kwanaki.
Yurshidu bi zalika ummatahu alaihi salatu wassalam. Manzon Allah yana shiryar da al'umma te ila anna shahra taratan yakunu 29, wata wani lokaci yana zama 29, wa taratan yakunu 30, wani lokaci yana zama 30. Wa sahha anhu sallallahu alaihi wasallam, kai ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce la tuqaddimu ash-shahra hatta tarawul hilala, kakku gabaci wata sai an ga jinjirin wata, aw tukammilu al-idda, ko ku cika kida na kwanakin wata, summa sumu, sannan ku yi azumi, hatta tarawul hilala, sai kun ga jinjirin wata, aw tukammilu al-idda, ko ku cika kida do ma'ana ku cika 30 in ba a gani ba. Walam ya'mur bir ruju'i ila al-hisabi. Allah ya ji kan Bin Baz, ya ce annabi bai yi umarni ga komawa zuwa ga mallaman hisabi ba. Walam ya azan fi isbati shahri bizalika, kuma manzon Allah bai yi izini game da tabbatar da wata wai sharadi na sai an samu mallaman hisabi sun dibo in ana gani in ba a gani ba. Bin Baz ya ce wa qad zakara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu fi risalatin sannafaha, bijinin malamin sunna Ibn Taymiyyah ya ambata a cikin risala wadda ya wallafa ta fi hadhihi mas'ala, a cikin wannan mas'ala, kama fil mujalladi, wato kamar yadda yake cikin mujalladi na 25 min fatawa sabha. Kun ga shi ma sai ya kawo mujalladin ga na 25 da mun hakaranta yanzu, ina shike mujalladin ga na 25 da mun hakaranta? Gashi nan shahi na 130, shahi na 132, ya ce to Ibnu Taymiyya ya ambaci, ya cira tumi, ya ambaci ijma'i ala annahu la yajuzu al-amal bil hisabi, bai halatta aiki da hisabi fi isbatil ahilla, game da tabbatar da wata. Wa huwa rahimahullahu, in baka san ko wane ne Ibnu Taymiyya ba, min a'lamin nasi bi masailil ijma, shine mafi sanin mutane ga matsaloli na ijma'i wal khilaf da saɓani. Ma'ana Ibnu Taymiyya yana cikin mafiya sanin mutane game da matsalar da an kai ijma'i da wadda an kai saɓani. Bin Baz yana cewa Ibnu Taymiyya da haggani gogaggen da kakkin malamin sunna da ya san saɓani na ya san ijma'i, to ya hikaito ijma'i akan wannan matsala. Kai da ka cewa an saba, zo faɗa mana dawa dawa an ka saba. Wa naqala hafizu fil fatahi, Ibnu Hajarin al-Asqalani ya cirato a Fathul Bari an Abul Walid al-Baji, daga Abul Walid al-Baji. Wane ne Abul Walid al-Baji? Shine wanda mun ka daga mun takana shi. To Ibnu Hajarin al-Asqalani ya cirato ijma' as-salafi ala adamil i'timad bil hisabi, ijma'in magabata game da watun dogaro da ilimin hisabi. Wa anna ijma'ahum, Ibnu Hajarin na ga hiskaitowa daga Abul Walid al-Baji ya ce wa anna ijma'ahum, ijma'in waɗancan magabata sahabban manzon Allah, hujjatun ala man ba'dahum, hujja ne ga duk wanda zai zo bayan su. Don Allah wannan ba a jin kunya ahli sunna ya zo yana maganganu. To abin da ya kamata ku sani cewa waɗannan hujjojin da a cikin waɗannan littafan su sun ka ta sama ɗalibin mai kwano hankali. Saboda haka dole ya gigice, dole ya rikici. Amma mu abin da muka cewa yanzu, tun da ɗalibin mai kwano ya kasa, don Allah ku koma samu wani. Murtala Bello yana nan, babu abin da Murtala Bello zai rage, ya ƙarawa ma zan yi. Saboda wannan matsala ni sun nika a zauna mutane a walwale zare da tsakuwa a kanta, a walwale ma mutane gaskiyar al'amari. Duk wani nuku-nuku a bar yanzu Allah ya hutar da Malam Musa Lukuwa. Ko kallo ba ku ishe shi ba. Insha Allah ko ishara Malam Musa Lukuwa bai koma yi da ku. Abinda za mu yi shine mu buɗe littafi mu yi karatu. Kuma wallahi in iskanci ka taho da shi da dibin mu ka san mu wallahi sito sito a gare mu na guguwa. Saboda haka duk wanda aka so, abinda ya kamata ku sani, na farko dai ba a yi muna barazana da jami'an tsaro. Balle a ce to a faɗa ma kwamishinan 'yan sanda ya zo ya gayyace su kwana biyu su ba da hankuri. Shi ha wannan walakantaccen Ɗahiru Bauchi ya soka. Kusan abin kunya, wai bayan ya soke Ɗahiru Bauchi, DSS sun hakamo shi, da sun ka fara ba shege kashi sai ya ce Allah a taho shi ba da hankuri. Dama Hausawa suna cewa shege na ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Don haka sai gashi ya hito yana faɗin ina roƙon iyalan to wanda kace kahiri na kuma haka roƙo shi hankuri. Don Allah shi ya wato ni abin da na ɗauka wallahi amana su Malam Jafar ta Allah ya hisuwa. Dama Ibnu Asakira yana cewa luhumul ulama'i masmuma, naman malamai guba ne. Kuna tsammanin wani ya zo ya sa su Malam Jafar su Malam Auwal Albani Zariya gaba yana zagin su Allah ya ƙyale shi? Kuma wallahi kun san tahowa te Sakkwato ya gama kunyar duniya, don in dai ɗana ya haihu ya san kunya bai koma nuna huska te social media, saboda duk duniya kowa ya gane makaryaci na. Don Allah akwai wallahi in ka hikihi rashin ganewa zuwa ne Sakkwato ka san makaryaci na, kuma ka san cewa abin da ya hana mai bayyana shine hujjoji. Ku bari mu ci gaba da karanta littafin. Ga mai gida, ga mai gida, Al-Muhalla bil Asar, Ibn Hazm az-Zahiri, bijinin malamin sunna.
Kusan ina hikaito muku abiyat nashi da yawa, inda duk yayi magana ya ce hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce kaza, kamar yadda an ka samu waɗanga masu kariyar mallaman balagi, to ai mallam wani ya ce kaza. Shina Ibnu Hazm az-Zahiri yake cewa ana imun anta an kutubil hadisi wa ma ata anil Mustafa fiha min ad-dini ka Muslimin wal Buhari allazaini huma shadda ura ad-din fi an-naqli wat tabyin aw la bi ajrin wa ta'zimin wa mahamada min kulli qawlin ata min ra'yi suhununi. Matasa na can na cewa hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce kaza, kuna cewa to ai matsalan malamai ya tsabi ai, to da wa an kai saɓani? Zo haɗa mana da wanda an kai saba. Wallahi ka dai shiga dariƙa ya hima. Maganar ka zo kana cewa an yi saɓani da malamai hisabi da sahabban manzo Allah an kai saɓani, wallahi ka koma ɗaya don maganar ta'lilanci da mallan wane, ka dai shiga dariƙa ya hima. To ga abin da Ibnu Hazm az-Zahiri ya ce. Allah ya ji kan maza, Allah ya ji kan maza. Ibnu Hazm az-Zahiri ya ce mas'alatun, ga wata mas'ala, ku tsaya ku saurara. Shahi na 302, shahi na nawa? Shahi na 302, Ibnu Hazm az-Zahiri. Kuna fahimta? Al-Muhalla bil Asar, shahi na 302. Ga abin da Ibnu Hazm ka cewa, ya ce mas'alatun wa man saha indahu bi khabari man yusaddiquhu, wa man saha indahu, duk wanda ya inganta a wuri nai, bi habari man yusaddiquhu, ta hanyar labarin wanda yake gasgastawa, wani na wanda kana gasgasta shi ya baka labari, min rajulin wahidin amra'atin wahida, mutum guda ko mace guda, abdin au hurrin, ɗa ko bawa, au amatin au hurra, ku yangata ko ɗiya, fasa'ida har zuwa abin da ya sama. Ibnu Hazmin na cewa mutum guda ka samu labari wanda kai yadda da gaskiya tai, ya baka labarin annal hilala qadaru iyal bariha fi akhir sha'abana, cewa an ga jinjirin wata ƙarshen watan sha'abana, fa furida alaihi sawm, azumi ya zama farilla wajibi ga duk wanda ya samu wannan labari. Wannan ya ce to in mutane ba su yadda ba, ya ce saman nasu aulam yasumu, ko mutane sun yi azumi ko ba su yi azumi ba, duk wanda ka aminta da shi ya baka labarin lallai an ga jinjirin wata jiya, ka yadda, ba ce ma ya shi ya gani ba, labari ya baka cewa lalle gari kaza ko ƙauye kaza an ga jinjirin wata, ka yadda da gaskiya ta yi, ya ce azumi ya wajaba gare ka, saman nasu aulam ya sumu, mutane sun yi azumi ko ba su yi azumi ba, in jiwa in ji Ibnu Hazm az-Zahiri. Ga Almuguni, babban bijinin malamin sunna, wato kuna fahimta, Ibnu Qudama, ga abin da Ibnu Qudama ya faɗa a cikin Almuguni. Abinda ya sa kun kaji ina ɗan wato ƙoƙarin in jawo su, wala makaman suna can aje. Kuna fahimta? Makaman suna can aje, kuma ba za ku fahimci haka ba. Wallahi ni na hisu in za a kira mu, a kira mu majalisar mai alhurma sarkin musulmi. Kun fahimta? Abin da ya sa kawai hilin su kuwa hili ya inda kowa na iya tahowa ya gani a yi gaba na don ya shaida ko bayan mutuwanmu, ya ce lalle yaran nan wallahi abubuwan da suka haɗe sun tara makamai, amma wani hujja. Amma abin da ya sa nika son a yi gaban mai alhorma sarkin musulmi, ni wallahi abin da nika so mai alhorma sarkin musulmi ya kira CP, ya kira director SS, a ce a kawo motocin jami'an tsaro a sa mu kursalin nan na mai alhorma sarkin musulmi, a gayyato mallamai da ko ina cikin Najeriya inda za a ɗaukowa, in ma wajen Najeriya, a zo a soka murin nan a aje kyamarori, a tuhume mu da abin da aka son mu kare kanmu, mu buɗe littafi mu karanta mu fassara, mu ce kuma in ba mu gane larabcin ba a fassara muna. Kun san dalili? Ina yi muku rantsuwa da Allah, bi iznillahi, in dai Allah ya kaddare shi ya shirya, in an kai tattaunawa nan gaba ne sai ya karɓi gaskiya hannunmu. Saboda mi? Saboda to la ka dai san gwargwado Allah ya ba mu fasaha ta bayani. Gwargwado Allah ya ba mu fasaha ta bayani. Muna da shortcut inda za mu je saƙon kuma ya isa. Don shi hagga Allah ya jarabe wasu nan Sakkwato. Wallahi sai sun zo su yi raddi, sai kuma su kire ka su ce di ba ha gani nawa mallam Murtala Asa da raddi. Wato sai ya roƙe ka don Allah ka saurara ya yi ma Murtala Asa da raddi. In yana son a kalli raddin sai ya ɗauko hoton Murtala Asa da ya gama da nashi. Sai ya ce tattaunawa tsakanina da Murtala Asada. Sai wani ya aza wani abin da na ko da ya ka buɗa sai ce kai ɗan iskan gana da Allah ruhe shi. To kun ga wato abin da ba su gane ba, waƙa ba da karɓuwa? Da wurin Allah ne. Kana iya kafi wani ilimi, amma sai Allah ya jarabe ka ya bashi karɓuwa bai baka ba. To in ka san Allah sai ka dogara ga Allah, ka ce lalle wannan abin da wurin Allah ne, ba wayon wani ba ne, ba dubarar wani bace. Wasu na nan bakin ciki kullun jiran suka yi wata matsala ta samu Malam Musa Lukuwa, kuma kullun lahiya shi haƙarawa. Sun yi mai ƙarya, sun yi mai ƙazahi, sun yi mai komi, kullun da awar gaba ta kaci. Ita wagga da awa wallahi ita kai ma gata ba kai kai mata gata ba. Wallahi da ka barta shikenan sai a gano baka tare da kowa.
Duk wanga abin da kuka gani, wallahi yau in jarabawa ta samu Murtala Bello ya bar da'awa, wallahi kowa bai tahiya da shi, saboda ba Murtala Bello aka bi ba, da'awar ta aka bi. Da yawa waɗanda sun ka gwada sun ga ana ta musu kabara Allahu Akbar, suna hita, Allah sun haga kowa ba su hita da shi ba. To sai abin ya koma musu cikin ciki, sai sun koma ƙarƙashin ƙasa. Duk da wannan abin da kuka gani ya faru tsakaninmu da Malam Idris, dan nan Sakkwato an ka shirya shi. Malam Idris in yayi muna martani mun karama, sai wasu su ari wannan riga za su kare Malam Idris, saboda dama suna da haushin sun taba haɗa kai da yan bid'a, an kai tawa Malam Musa Luku abubuwa ba su yi komi ba. To yanzu bari a bi ta ƙarƙashin ƙasa, sai a nuna Malam Idris za a karewa, sai a zo a yi ta martani don mu yi magana a kansu. Sai mu ce awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izzan alayya karim. Kuma wallahi munahuki ɗaya ka faɗa ɓoye, wallahi in ban son ka faɗa ma zan yi, ban son ka me za ka yi min? Amma magana in koma in laɓe in yi ta saran ƙafarka, in yi ta saran ƙafarka, kai Allah dai ya kawo mana sauƙi. To ga abin da Ibnu Qudama, kuna fahimta? Ibnu Qudama al-Maqdisi ya faɗa. Ibnu Qudama shi ma gashi a cikin Al-Mughni shahi na 139 ya ce fasalun, ga wani fasali da zai yi bayani. Me abin da zaka bayani? Yace wa in akhbarahu mukhbirun bi ru'yatil hilal, idan mai ba da labari ya baga labari da ganin jinjirin wata, ya siku bi qaulihi, wanda ya yadda da magana ce, wani ya baka labari ya ce wani eh lalle an ga jinjirin wata wuri kaza, ya siku bi qaulihi, ya yadda da magana ce, lazimahu sawmu, azumi ya lazimci wanda an ka ba labarin. Wa in lam yathbut zalika inda al-hakim, koda wannan bai tabbata ba a wurin shugaba. Wani ya baka labarin an ga jinjirin wata garinmu, amma an zo an faɗa ma sarkin musulmi, sarkin musulmi bai yadda ba, ya ce azumi ya wajaba gare ka, kai da an ka ba labari ka yadda da shi. Kai ga sunan, ga irin su Ahkamul Qur'an na babban malami Ibn al-Arabi, ga irin su al-Istizkar na Ibn Abdul Barri an-Namari, ga irin su Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, ga sunan. Amma abin da nika so a taƙaice shine in ce muku, don Allah kar ku yi rigima da kowa. Duk wanda ya ce muku ai malaman nan naku sun cika rigima, sai ku ce mai don Allah in ka haihu ce malamin ka ya aika takarda a kira su. Kar ku yi rigima da kowa. Duk wanda ya ce muku ai matsala ce kowa khilafi, don Allah akwai wani wanda mun ka ci da sasi ya bi ra'ayin mu? Abinda mun ka ce mu ita a fahimtar mu, kuma wallahi ba wanda ya isa ya jishe mu daga fahimtar mu sai hujja, dalili, hujja, littahi da littahi aka maganin ɗalibin ilimi. Amma don ka ce kayi surutu ko kayi soke, don Allah suka tana wa su Malam Musa Luko wani abu? Inda suka tana wani abu da yanzu ko ƙasa Malam Musa Luko akwai. To abin da ya kamata ku sani, wannan taimakon Allah na, Allah yana taimakon da'awar. Yanzu matasa suna nan suna karɓar da'awar. To shi a tashin hankalin su Luko ya canya gari. In ka shiga cikin jami'an tsaro sai ka ji ana faɗin sunna sat. In ka shiga cikin gari yan gargajiya kawai duk ɗayansu mun kwashe su. To tashin hankali duk wani matashi yanzu an bar nuku-nuku, hujja aka so. Tun ana don Allah ba ku san sadda ana jama mutane kunnuwa ba, in za su yi ta ce wurin hayaniyan nan kakkata hican, sai yaro ya laɓe. Wata rana da ka ce ma mutum kai ya zo ga wuri sai ya zo. Ba haka an kai ta yi ba, wasu sun ka taho sun kai ta ƙoƙarin dai a yi makirci a yi kaza. Ga da'awan nan kullum albarka Allah ka sa mata. Misa Allah ka sa mata albarka saboda bata dogara da kowa ba sai Allah. Kai wallahi ka san gatan Allah na, abubuwan da aka kullawa ana makirci makirci, ana zugi, ana ƙoƙarin ayi kaza, ba ha kowa ya ba da kariya ba sai wa? Sai Allah. Don haka dai ƙarshe abin da nika so in ce muku, ɗalibin mai kwano in sun koma yo ma shiri to ka sake, ka koma su koma yo ma sabon shiri ka sake. Ina jin harko ba su yi mai bayanin kware ba, saboda da to ya dace ya taho. Don Allah duk Sakkwato akwai wanda ya gane ga hili? Don Allah bai zama ta kubli ba. Kai ka ce namiji haki ka koma cikin ɗaki, ai Murtala Asad ce ke shegiya baki hituwa da cikin ɗaki. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.